Shugaban ƙasa Putin ya gargaɗi ƙasashen yamma ta hanyar harba makami mai linzami zuwa Ukraine. Shugaba Putin ya sanar da harba makami ne a wani jawabi da ya yi na nuna rashin amincewa da yammacin jiya Alhamis. Yana mai cewa rikicin Ukraine ya ɗauki wani yanayi na duniya yayin da ya yi ishara da har-haren da ake kai wa ƙasashen yammacin duniya. A wata ganawa da kwamandojin soji, ministan tsaron ƙasar Rasha Andrei Belousov ya ce ci gaba da Moscow ta samu ya ƙara haɓaka a Ukraine da kuma ƙasa mafi ɗaya mafi kyawun sassan Kyiv. Belousov ya ce game da sojojin Ukraine a cikin wani faifan bidiyo da ma'aikatar tsaron Rasha ta buga shi: "A hakika mun daƙile duk wani yaƙin neman zaɓe na shekara ta 2025." Harin, wanda bisa ga dukkanin alamu an auna wata masana'antar kera jiragen sama a tsakiyar birnin Dnipro na ƙasar Ukraine, ya janyo tofin Allah waje tsakanin take da daga ƙawayen Kyiv. Ƙasar China, wacce ta yi watsi da ƙarfin siyasarta a bayan fadar Kremlin, ta sake nanata kiran da dukkan ɓangarorin suka yi na kwantar da hankali da kuma kai bayan yanda Rasha ta tabbatar da sabon harin makami mai linzami. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Lin Jian ya shaidawa taron manema labarai na yau da kullum cewa ya kamata dukkan ɓangarorin su kwantar da hankulansu, su nutsu, su yi aiki don warware matsalar ta hanyar tattaunawa da tuntuɓar juna da samar da yanayin tsagaita buɗe wuta da wuri. Shi kuwa shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya bayyana tura makami mai linzami da Rasha ta yi a matsayin wani mummunan tashin hankali. Ƙungiyar tsaro na NATO da Ukraine za su tattauna a mako mai zuwa a Brussels kan wannan al'amari, kamar yadda jami'an diplomasiya suka bayyana. Harin na Rasha ya zo ne bayan da Ukraine ta harba makami mai linzami da Amurka da Birtaniya suka yi a kwanakin baya akan yankin Rasha a karon farko, lamarin da ya ƙara ta'azzara tashin hankalin da tuni ya tashi kan rikicin da ake kusan shekara na uku. Washington ta ce bai kamata Kyiv izinin harba makami masu cin dogon zango a yankin Rasha a matsayin martani ga Kremlin na jibge dukkan sojojin Koriya ta Arewa kan iyakar Ukraine. Shugaban Ukraine Zelensky ya yi kira da a mayar da martani mai ƙarfi daga shugabannin ƙasashen duniya game da amfani da sabon makami mai linzami da Rasha ta yi, wanda ya ce Moscow ba ta son zaman lafiya. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta bayar da sammaci a kamo mata Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da tsohon ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant da kuma ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar Hamas Muhammad Diab Almasri, a bisa zarginsu da aikata laifukan yaƙi a yaƙin Gaza da kuma hare-haren ranar 7 ga watan Oktoba da suka haddasa ɓarkewar yaƙin. Ɓangarorin biyu da dama ne dai, kama daga shugabannin manyan hukumomi da na ƙasashe, suka mayar da martani kan matakin kotun ICC. Ƙungiyar ƙasashen Turai EU ta ce ta baya-bayan nan da ta yi tsokaci a kai, inda babban jami'in diplomasiyyar Joseph Borrell ya kira da a yi biyayya a kuma aiwatar da umarnin kotun duniyar, domin a cewarsa babu siyasa ko rufa-rufa cikin sammacin da ta bayar. Daga ɓangaren Isra'ila kuwa, Firaministan Netanyahu, cikin waɗanda ICC ta ce a cafko, ya bayyana umarnin ya yi a matsayin tsantsar nuna ƙiyayya ga Yahudawa. Shi kuwa shugaban Isra'ila ya bayyana wannan rana inda ya yi a matsayin baƙa da 'yancin ɗan adam, yayin da shi kuwa jagoran 'yan adawa Isra'ila Yair Lapid ya kira ga sammacin na ICPC a matsayin goron kyauta ga ta'addanci. Da Gabas ta Tsakiya, Jordan ne ta fara tsokaci, da ministan harkokin wajen ƙasar Ayman Safadi ya ce ya zama dole a mutunta umarnin kaman da kotun ICC ta bayar, ya kuma kara da cewa Falasɗinawa sun cancanci bi musu haƙƙin uquba da Isra'ila ke yi musu. A nata ɓangaren, Faransa ta ce a halin yanzu nazari take yi akan tasirin da umarnin ICC na kamo mata Firaministan Isra'ila zai yi ta fuskar shari'a. Da lokacin da manema labarai suka tambayi kakakin ma'aikatar wajen Faransa Christophe Lomin kan Faransa za ta cafke Netanyahu idan ya sanya kafa cikin ƙasar, sai ya noke wajen bayar da amsa tare da cewa akwai sarƙaƙƙiyar shari'a a tattare da hakan. Sai dai ƙasar Netherlands ko Holland ta ba ta ɓata lokaci ba wajen bayyana cewa a shirye take ta cafke dukkanin mutanen da kotun duniya ta buƙata a kama da zarar sun samu damar hakan. Ya zuwa yanzu yawan waɗanda suka rasa rayukansu a zirin Gaza ya zarta mutum 44,000, yayin da wasu akalla 104,268 suka jikkata tun bayan fara ruwan bama-bamai da Isra'ila ta fara kan yaƙin na Gaza da zuma ɗaukar fansa har-haren 7 ga watan Oktoba shekara ta 2023, inda mayaƙan Hamas suka kai hari tare da hallaka mutane fiye da 1,000.
A Isra'ila. Binciken babbar kotun hukunta manyan laifuka ta duniya, wato ICC, ta yi ya gano cewa an aikata laifukan yaƙi a ƙasar Libya. Babban mai shigar da ƙara na kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC, Karim Khan, ya buƙaci Libya da sauran ƙasashe su taimaka wajen kama wasu mutane shida take nema ruwa a jallo bisa zargin su da aikata laifukan kisan gilla da sauran laifukan yaƙi a wani gari da yake yammacin ƙasar bayan gano kaburbuka a yaƙin ko a yankin a shekara ta 2020. Karim Khan ya shaida wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa a shirye yake aiki da gwamnatin Libya da al'ummar ƙasar da sauran ƙasashen mambobin kotun ta ICC da ma waɗanda ba mambobin wajen kama waɗannan ake zargi. Tun a watan Oktoban da ya gabata ne dai kotun ta baya da umarnin kamo Abdulrahman Alkhani da Makhluf Doma da Nasir Allahsa da Muhammad Salhin da Abdulbari Al-Shaqiqi da kuma Fatih Al-Zinkal. Khan ya ce uku daga cikin waɗanda ake zargin yayin 'ya'yan ƙungiyar Alkaniyat ne, yayin da ragowar ukun jami'an tsaron Libya ne. Ita dai kotun ta ICC ba ta da jami'an 'yan sanda nata, sai dai ta dogara ne wajen amfani da ƙasashe mambobinta 124 wajen kama waɗanda take nema ruwa a jallo. Babban mai shigar da ƙarar ya ce ya gana da waɗanda aka ci zarafinsu da suka fito daga yankin Tarhuna, kuma sun shaida masa irin yadda aka azabtar da su.